الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم. على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da amincewar Allah yau muna 17 ga watan Ramadan, hijirar manzon tsira alaihi salatu wassalam shekara 1445, wanda ya daidai da 27 ga watan uku miladiya 2024. Barkanmu da saduwa a wannan safiya na Laraba daga masallacinmu mai albarka, masallacin Umar bin Al-Khattab da ke unguwar Sarki Amina, jihar Niger. Idan ba a manta ba, mun shiga suratul Mutaffifin. Ubangiji madaukakin sarki ya gaya mana makoma da azaba da yi tanadi ga masu zaluntar mutane ta hanyar awo, ko duk wani abin da ake aunawa da sikeli, ko duk wani abin da ake bukatan a cika hakkinsa aka samu tawaya, to ko shakka babu akwai ƙura a kansa gobe kiyama. Kuma Ubangiji ya gaya mana makoman dukkan bayi waɗanda suka zama bijirarru. Allah ya rubuta sunansu a cikin wani littafi wanda ike ƙarƙashin ƙasa, wadda ake kira da suna Sijjin, wadda wannan littafi ne da Allah ya rubuta dukkan maƙaryata da kangararrun bayi. Sannan ba wannan ba, daga cikin ukubarsu Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa kafirci da suke yi da zalunci da suke yi ya yi tsatsa a zuciyarsu ta yadda ba za su iya bari ba. Da haka Allah ya musu ukuba a ranar tashin kiyama da ba za su gan shi ba. Lokacin da bayi muminai za su ga fuskar Ubangiji subhanahu wata'ala, to su an sha makance su. To daman Alkur'ani Allah ya kira shi da mai masani. Yawa littafi ne wanda yake wato maimaita magana ta yadda idan ya faɗi labarin 'yan wuta, to zai biyo baya da labarin aljanna, ko zai biyo baya da labarin 'yan aljanna. Haka Alƙur'ani yake. Walƙad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. To yanzu ya gaya mana makoma ta mutanen banza, to yanzu kuma zai haɗa mu da makoma ta mutanen kirki. Allah ya sa muna cikin su. Sai ya ce me?
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون.
Ubangiji ya ce kalla, gaskiya ne, tabbas ne, inna kitabal abarari, lallai littafin bayi masu ɗa'a ga Allah, masu biyayya ga Allah, masu tsoron Allah, lafi illiyin, lallai yana cikin illiyuna. Annabi da Allah yake maganan nan da shi, shi ma bai san illiyunan ba. Da haka Allah ya ce da shi wa ma adaraka ma illiyuna. Kai annabi, kai mai karatu, kai musulmi, kai mumini da kake sauraro yanzu, Allah ke faɗan kayansa, me ya sanar da kai abin da ake kira illiyun? Kaga dole za ka yi ka sake ka ji, ko da kai da abokin tattaunawanka ne, in ya faɗi magana ya zo maka da shi da sigan tambaya, kuma abin da baka sani ba, za ka so ka karkaɗe kunnenka ka ji wai menene wannan. To kamar haka Ubangiji sai cewa annabi wa ma adaraka ma illiyu, ai wa ma a'lamaka ya Muhammad, ya kai Muhammad, me ya sanar da kai ayyu shay'in illiyun, wani abu ne ake kira illiyun? Ala jihati tabkhim, Allah ya kawo wannan ne ta fuskan kambabawa, shine at-tabkhim, ta fuskan kambabawa, wat ta'zimi li illiyin, da girmama lamarin wannan illiyuna din. Littafin sa yana cikin illiyun. Kai da kake saurara ka san illiyun? Ban sani ba, gaya mana ya Allah. Sai ya ce kitabun marqum, wani littafi ne rubutacce, an rubuta sunan ɗan aljanna ko ‘yan aljanna karakab a ciki. Allah ya sa sunan muna ciki ko? Yawwa, Allah ya sa sunan muna ciki, insha Allah ma yana ciki. Ai alkitabul ladhi fihi asma'uhum, shine littafi wanda sunayen ‘yan aljanna yake ciki a rubuce. Kitabun mastur, wani littafi ne rubutacce. Lokacin da Allah ya halicci annaba Adam yana kwance, sai Allah ya shafi gadon bayansa, sai wasu ‘ya'ya bila adadin sun wuce hankali suka fito. Sai Allah ya ce wayannan na halicce su dan aljanna, dan aikin aljanna, a kai za su rayu, a kai za su mutu. Sai ya aji, sai ya sake shafa gadon bayan annaba Adam, sai wasu ‘ya'ya zuriya da yawa suka fito bila adadi. Sai ce wayannan ‘yan wuta na halicce su dan wuta, aikin ‘yan wuta za su yi kuma a kai za su mutu. Sai zaɓe suka ce wa annabi, eh, fafi mal'amal, to me sai yi aiki ya Rasulullah? Kai dan aljanna ne, daman gidanku zaka koma, in dan wuta ne gidansu za shi. So shi ke da kawai kuwa sai ya shantake. Sai annabi shi i'malu i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa la. Sha'a ku yi aiki, kowa Allah ya hore masa abin da ya halicce shi dan shi. In ya halicce ka dan aljanna, to zai hore maka, ya sauƙaƙe maka aikin aljanna, ya baka imani, ya baka sallah, ya baka azumi, ya baka zakka, ya baka sadaka, ya baka haji, ya baka duk wani nagarta. To dan kai ne mara lissafi sai kuma ka dinga jin cewa wai zaka je maka azaba. To me yasa ya baka imani? Shi yasa Al-Hasan al-Basri yake cewa ba na jin wanda Allah ya mai muwafaka da yawan istighfari Allah zai masa azaba. Aka ce saboda me? Ce a yana so ya masa azaba kuma ya buɗe mai ƙofa ya dinga istighfari. Ita misa Allah baya so ya maka azaba. So akwai alaman da zaka gane Allah na yin ka, shine duk sanda ya baka imani kuma ya sauƙaƙe maka aikin imani, ya ɗora ka akan turbar imani, to wallahi Allah na yin ka. Kawai sai ka ƙara dagewa. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud a wannan ayan da Allah ce fama dhannukum bi rabbil alamin, wai ya kuka ɗauki Allah ne? Wani zato kake wa Allah? So yadda kake mai zato a wurinka haka yake.
To mu muna mai zaton mai gafara, mai jin kai, mai soyayya, mai ƙauna, mai buɗi, mai komai. Haka muka ɗauki Allah, kuma hakan za mu same shi. Kai ma ka ɗauke shi haka. Ai ba yadda za a yi bawa mumini ya dinga munana wa Allah zato. Ba dinga ya muku, yana daga cikin abin da ya cutar da mu a yau, munana wa Allah zato. Ka ɗauka dabaran ka ke gudanar da rayuwarka, ka ɗauka kasuwancin ka ke baka abin da kake yi rayuwa. Wallahi ba shi ba ne, wallahi ba shi ba ne, wallahi ba shi ba ne. Kuma ga kowanne mu a duniya da fa kaddararsa. Yawwa, kowa da kaddararsa, kuma dole sai ka yi. Shi yasa ka daina zagin mutane. Yawa, ko wani ne Allah ya jarabta, je ka yi mishi wa'azi. Inda rabon a canza kaddaran, za a canza. Amma kai ka zauna kai ɗan ina da kushewa, ba ka da wani hira a majalisa sai wane ya yi kaza, ai mutanen banza ne, ai kaza. To kuka da kanka, Allah ba a mashi gwaninta, yana iya jarabtar ka, shi lalataccen ya zama salihi. Allah ya kare. Sai ya ce kitabun marqum, ai alkitabul ladhi fihi asma'uhum, littafin da aka rubuta sunayen aljanna. Kitabun mastur, littafi ne rubutacce. Yashhaduhul muqarrabun. Abun mamaki, wannan littafin ba kowane ordinary mala'ika ke iya zuwa inda littafin yake ba, sai al-muqarrabun, 'yan gabadai gabadai, 'yan kusa kusa wanda Allah ya kusantar da su, su ke iya zuwa su leƙa littafin. Shikenan sai a ga sunan Alhaji Sani, can sai a ƙara leƙawa Alhaji Sa'adu, a can sai a leƙa Abubakar, ko ba haka ba ne? Sai a leƙa sai a ga liman, sai a leƙa sai a gani ko kan sa kaina. Allah kuwa haka suke zuwa. Alhaji Sani kana ciki, kanka damu, insha Allah wallahi kana ciki. Shine bari ku ji malam ya ce ai annal mala'ikata yahduruna zalikal kitabul marqum, cewa mala'iku yahdurun, suna halartan zalikal kitab al marqum, wannan littafin rubutacce, wa yarawnahu, su gani da idansu. Wakila yashhaduna bima fihi yawmal qiyamah. Wasu ka ce a'a, mala'iku su za su zo su ba da shaida game da rubutun da ke cikin wannan takardan a gaban Allah ranar tashin kiyama, cewa ai mun leka akwai sunan wane. Shi sa wallahi in Allah ya rubuta ka a rahamarsa, ba wanda ya isa ya ture ka. Kullum abin da muke gaya wa mutane, jajirce ka nemi yardan Allah da duk abin da kake iyawa. Alherin shine idan ya yarda baya janyewa, ko da an ɗan taɓa tsiya, ka san mutum bai da garanti. Yawa, to ko da ka dawo ka yi wani abu, inda ya ce na yarda, to baya ƙwace yarda. Ga kisan Hatib ibn Abi Balta'a, sahabin Annabi, ba mun sha faɗan kisansa ba, wanda ya rubuta wasiƙa ya aika wa kafirai, shi da nufin iyalansa na hannun kafirai. So Annabi kuma ya yi niyan ya musu shigan burtu, ya musu falmugirati subha, ba a kwana da yaƙi ba a tashi da yaƙi, kafin ku shirya an murƙushe ku. Shi kuma ya rubuta wasiƙa ya sanar da Qurayshawa. Ƙarshe Allah ya turo mala'ika Jibril, aka tona asirinsa, aka karɓo wasiƙa, aka karanta, aka ga rubutunsa, aka kira shi kare kansa, ya faɗi dalilansa. Umar ya ce a bashi ya fulle kansa. Annabi ce ya je Badar, da shi aka yi yaƙin Badar. Shi kuma Allah da kansa ya kalli iya ƙwaryen Badar wanda suke gurin, ya ce kai, na gafarta muku, daga yau ku yi duk abin da ko ga dama. To inda Allah na janye yarda bayan ya yarda, to da ranan an janye yardan da aka yi wa Hatib ibn Abi Balta'a. Shi sa kar ka ne rena nafila, kar ka rena wani sadaka da za ka yi ma wani wanda yake cikin yunwa, ko wani bakin ciki da za ka yaye ma wani musulmi. Wallahi kila a wannan ne za a baka aljanna da yardan Allah. Ina fata kuna fahimta. Sai Allah ya ce alal ara'iki, su 'yan aljanna suna kan gadaje. Ara'ik jam'i ne na arika. Kun san arika? Shine ina irin gadan nan da in ka shiga gidan masu hannu da shuni, Za ga wani gado na alfarma an rataya igiya, na rata igiya nan, sai mutum ya kwanta, sai abin ya dinga lilo da shi. Wannan wanda suka koshi, ba su da bukatan riga, ba su da bukatan mota, ba su da bukatan gida, ba su da bukatan komai. Za ga gidansu ƙato da swimming pool a tsakiyar gida ko a gefen gida, an yi shuke-shuke, sai kuma a kakkafa wasu gadaje kawai na jin daɗi. Kawai wani kallo na aljanna. Wallahi kar mu yadda a yi ban da mu. Wallahi ba wasa nake gaya maka, kar ka yadda. Wallahi duk ran da ka tashi sai kawo Allah magiya, ni aljannan ka nake so ka bani. Allah, ni ka tsare ni daga azabanka, ka in ka ga dama ka hana ni komai, in dai zaka bani wancan, ba ni da asara. Amma mai amfanin baɗi ba rai. Allah ka ba mu. To alal ara'ik ya ce al arika al asirra jami'i ne na sarir. Ka san wannan shi muka fi saba ji ko sarir gado. To inda za a ce faɗi plural sai ga mutum yayi turus. To ga satan ansa, asirra shine gadaje, allati fil hijal, wanda za a gan shi an sa mai igiya, wahiya al kilal, ana kiran shi kilal lilo. Yanzuruna, suna ta kallo, suna ta dubi, ila ma a'adda Allahu lahum min al-karamat, irin karamomi da darajoji da matsayai da Allah ya musu tattali a cikin gidan aljanna. Wakila wasu ka ce a yanzuruna ila wajhihi azza wajal, suna kan gadaje suna kallon fuskar Allah. Gwargwadon biyayyarka ga Allah, gwargwadon yadda kake da opportunity ganin Allah. Akwai wanda zai ga Allah sau biyu a rana, wanda zai gani sau ɗaya. Yanzu ko shugaban ƙasa, in kana da opportunity, akwai wanda kullum sai sun haɗu sau biyu, sau uku, akwai wanda sau ɗaya, akwai wanda a shekara sau ɗaya, akwai wanda har ya gama mulkin ba za a haɗu ba, iri na irinka, ko ba ka bari? To me za a haɗa ka da shi? Ba abin da zai haɗa ka da shi. Amma akwai waɗanda suke da, to mu muna da ruwa da tsaki da Ubangijinmu, muna buƙatar mu ga Allah. To duk idan da ike so ya ga Allah, ya daina kallon sabo, ka ji kunya. Saboda da wannan idan da kake so ka ga Allah kuma da shi kake saba masa, ka kalli mata, ka kalli fim, haba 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 haba. Wallahi tallahi in uwa, Allah ya mana baiwa da ni'imomin da ba za mu iya biyan sa ba. Kuma abin mamaki, wayannan ni'imomin Allah muke ɗauka mu saba mishi kuma mu zauna lafiya, saboda shi mai haƙuri ne. Sai dai yana da ƙa'ida, in kana mai shishigi kana saba mai, yana kallon ka, yana maka fatan ka tuba, amma ya baka lokaci. Wallahi in baka dawo ba, in ya tashi birma ka, wallahi ba za ka gana idan mutane ba. Shi sa duk wani mai mugun aiki, duk ran da kaga asirinsa ya tonu, a sunnar Allah ba na farko ba ne, ba na biyu ba ne, kila ba na uku ba ne, kila yayi yayi yayi, Allah ya daga mai, ya daga mai, ya daga mai, to sai Allah ya dan buɗe wata ƙofa, sai asirinsa ya tono. Allah ka kare mu. Allah ya ce ta'arifu, kai annabi zaka gane, zaka gane fi wujuhihim, a fuskokinsu, nadratan na'im, haske na ni'imomi da Allah ya musu. Ko a duniya yanzu wanda yake cikin ni'ima, in daɗi ya daɗi, da ka kalli fuskarsa sai ga me alaman annuri. Kaga wani kumatunsa kamar an gasa biredi, kuma duk samun guri ne. Ya ci daɗi, ya ci kaza, ya sha five alive, ya ci talo-talo, ya ci kwakwa, ya ci kwai, ba abin da bai ci ba. Kawai kaga mutum wani in ka gabatar shi kaman kai haka jini zai fito. A duniya kenan. Me ya tsammanin ka a lahira? Kai da ka gansu ka ga daɗi, da ka gansu ka ga wa'annan suna cikin ni'ima, suna cikin hutu. Allah ka hutar da mu duniya da lahira. Allah ce ta'arifu fi wujuhihim nadratan na'im, zaka gane a fuskokinsu hasken ni'ima. Idza ra'aytahum, da ka gansu, arabta annahum min ahli ni'ima, kawai zaka gane cewa wa'annan suna cikin ni'ima. Lima tarahu fi wujuhihim minan nur, saboda abin da zaka gani a fusakensu na haske, wal hasan da kyau, wal bayad da fari, wal bahaja da kyau, wal raunak da kyau.
Wani abu sai a Larabci. Da za ka dinda ya janjaro wayannan kalmomin, to da wuya kowane kalma ba da abin da Balarabe yake nufi ba, kuma dai yana nufin kyau. Mu ko ba mu da jarin kalmomi, yanzu sai dai ka ce kyau. A wannan ka gara ne kyau. In ka ce kyau, to ka wata kalma da Hausa da take nufin kyau. Kaga yanzu duk wannan kalma da aka faɗa, Hassan kyau, Bahaja kyau, Raunak kyau. Ina Sakkwatawa shugabannin Hausawa masu dawo da fara. A taƙaice dai 'yan uwa, 'yan aljanna suna cikin ni'ima, ni'iman da Allah kaɗai ya bar wa kansa sai ranar da aka gamu. Allah Ubangiji karkasa wannan duniya ta rinjaye mu ta ruɗe mu. Ci gaba.
يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون.
Allah ya ce yusqauna, ana shayar da 'yan aljanna min rahiqin, daga wani irin giya, maktum, wanda aka rufe bakinsa. Wato an tsara kofin ko jok ɗin ko kwalban ko abin da aka zuba giyan, bakin a rufe ike, wadda kai da aka kawo wa kai ne hannunka zai buɗe, amma ba wani hannu da zai buɗe kafin a kawo maka. Kamar misali za a ce mutumin da ya je siya me sunan abin da ake siyarwa a kwalba wanda za ka ga masu badi suna amfani da shi, wanda aka sa wani, ana sa wani ƙarfe a ɗaure wuyarsa a yi ta mummurɗawa, shi ma a yi ta kwancewa ka ba ana kwance taya. Sannan a Champagne wani giya ne.
Champagne.
Me ya kawo sunan giya masallaci, giyan duniya? An za ka yi misali, yi misali da kyakkyawan abu. Kun gane yan uwa, ku kori wannan. Za ka yi misali da kyakkyawan abu. Yawa wannan champagne za ga idan aka abin nan, za ga ai wanda zai sha ko wanda zai amfani shi ne, saboda yadda aka tsara kwalban ba ta sha bamban da sauran kwalabe, abin ciki ya sha bamban da abin sha. To ina ga na aljanna? Da haka za a zo musu da wannan giya, arrahi giya ne maktum, wanda aka rufe shi, aka rufe bakin, aka daɗe bakin. Ai arrahiq min al-khamri, wato arrahiq nau'i ne na daga giya, ma la ghisha fi, wanda babu algus, babu ha'inci a ciki, wala shay yufsiduhu, ba wani abu wanda zai iya shiga cikinsa ya bata shi. Shi ruwan giyan ba gurɓatacce ba ne, wanda kaga a irin yadda duniya take tafiya a yau, hatta a giya za ka samu giyan jabu, giyan jabu da original giya. Saboda me? Saboda wato duniya dan a nuna maka ita gida ne na ruɗu da ruɗani, hatta a abu mara kyau ma sai an yi cuta. To aljanna ba haka ba ne. Wannan giyar da za a kawo musu, za a kawo musu wannan giyar ne wadda babu ha'inci a ciki, sannan wala shay yufsiduhu. Sai ya ce wal maktum, abin da ake nufi da al maktum allazi lahu khitam, wanda wato akwai rufi a bakinsa, fa huwa mamnu'un min an tamassahu yadun, an hana wani hannu ya taba shi, ila an yafukka khatmahu lil abrar, har sai an kai lokacin da za a buɗe bakinsa domin bayin Allah da suka yi mai biyayya a duniya, su ne muminai. Saboda kasan aljanna Allah ya ce wa yatufu alaihim wildanun mukhalladun bi akwabin wa abarika wa ka'asin min ma'in la yusaddauna anha wa la yuzifun wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا. Lalle za a je aljanna da yawa. To aljanna akwai yara wildanun mukhalladun, wanda Allah ce idza ra'aytahum thumma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Aliyahum thiyabu sundusin khudur wa istabrak wa hullu asawira min fidda wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آس وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم. Saboda haka ƴan uwa mu yi ƙoƙari mu shiga, Allah zai jarabce mu, saboda ba gida ba ne na ragwaye, ba gida ba ne na kasalallu, gida ne na mazaji. So duk waɗannan ayyuka da Allah ya samu, ya samu ne dan shi kuma ya kyautata mana fiye da abin da mu muka yi dan neman wannan gida. Allah ya ba mu ita. To wannan shine ma'anan al-makhtum allazi lahu khitam, shine wanda yake da rufi, fa huwa mamnu'un, wanda an hana an tamassahu yadun, wata hannu ta taba shi, ila an yafukka khatmahu lil abrar, har zuwa sanda za a buɗe rufin ga ainihin bayan Allah na ƙwarai. Sai Allah ce khitamuhu miskun, ƙarshen sa kamshin turaren almiski ke tashi. In ka ɗauki kofin ana sha, ana sha, ana sha, waye ga sa'ada aljanna da kofin giya? Allahu akbar. Eh mana, ana sha, ana sha, kana kai na ƙarshe kana aje kofin, sai kawai ƙamshin turaren almiski ya baza ko'ina da ko'ina. Wato kullum yan uwan ana magana almiski, wasu fa suna ɗaukar wannan almiskin kashin a ba mage ba, barewa. To ko a duniya in aka sa almiski, yanzu da wani zai sa almiski a nan, da hankalin mu zai tashi. Ba wannan almiski ba, ko almiskin duniya, na gaya muku wallahi in ka ga ɗan kwalba yanzu haka da za a ce maka 200,000, sai ka yi mamaki, saboda wani irin turare ne mai albarka. Ko ya kai haka, Allah sai a wanke riga so 7 so 10 bai fita ba, kamar yanzu kasa. To ballantana na aljanna. Wato wasu daga cikin malamai suka ce a'a, shi kofin ne yadda aka tsara shi kawai ƙamshin almiski, sannan ƙamshin abin shan shi kuma daban. Wasu kuma suka ce a'a, shi wannan ƙamshin in ka sha, ka sha, ka sha, ka san wani lokaci na ƙarshe zaka ji na da wani ɗanɗano, to sai ka ji kawai ƙamshin almiski kawai zai baɗe ka. Ka san a ɗabi'ar giya ai tana da wari, to ta aljanna ba ta da wari. La yusaddauna ana wala yanzifu, ba maye, ba ciwon kai, ba tambele, ba sambatu, sannan ba ta da wari. Giya ce mai daɗi, khamran lazzatin lisharibi, giya mai daɗi ga masu shanta. To wannan giyar kana gama sha sai kawai ka ji ƙamshin turaren almiski. Shine malam ya ce ai akhiru ta'amihi, ƙarshen ɗanɗanansa rihul misk, shine ƙamshin almiski. Idza rafa'a sharibu fahu, da zaran shi mai shan ya ɗage bakinsa daga kofin, ya cire bakinsa daga kofin, min akhir sharabihi, a ƙarshen gama shansa, wajada rihahu, sai ya ji ƙamshinsa, karihil miski, yadda kasan ƙamshin turaren almiski. Wakila, wasu kuma suka ce a maktuma au'iyatuhu mi miskin, au'iyatuhu kwantena ɗin, kofin, kwalbar, roban, mazubin shine au'iya, shine maktuma bi miskin, shine wanda aka rufe shi aka buɗe shi da turaren almiski, ba ma asalin ruwan giyan ba. Sai Allah ya zaburar ya ce wa fi zalika, a cikin wannan bayani da aka yi, falyatanafasil mutanafisun, masu gasa su yi gasa, ga inda ake gasa, i gasan shiga aljanna, ba gasan gine-gine ba, Ba gasan aure-aure ba, ba gasan sai na fi wani ba, ba gasan sai na zama shugaban ƙasa ko sai na zama gwamna ba. Wannan sharme ne. Igasa ka samu position a wurin Allah. Shi sa manzo Allah ce la hasada illa fi thnatayn. Babu hasada, ka daina gibda, kana damun kanka, kana kwaɗayi, kana burin ka zama wani in ba a cikin abu biyu ba. Abu na farko, duk mutumin da Allah ya bashi alkur'ani, ya zama na yana karanta alkur'anin nan a wani lokaci na dare, yana karanta alkur'anin nan a wani lokaci na rana, ka yi burin Allah ya sa ka zama kamarsa. Da mutumin da Allah ya bashi dukiya ya kuma sa ya fi ƙarfin dukiyar. Kasa akwai mai dukiyar da dukiyar tafi ƙarfinsa, akwai mai dukiyar da shi ne ya fi ƙarfin dukiyar, shi ke sarrafa ta, yana amfani da ita wajen aikin alkhairi dare da rana. Amma in ba wannan ba, ka daina damun kanka. Wani na azumin Litinin, Alhamis, kai baka iyawa, ikwaɗayi kai kai. Wani na karanta Alkur'ani duk kwana 7, ikwaɗayi kai ma kai. Wani na ƙiyamun laili, ikwaɗayi kai ma kai. Wani na ciyar da miskinai, ikwaɗayi kai ma kai. Wani na taimakon gajiyayyu, ikwaɗayi kai ma kai. Amma ka daina damun kanka, ka cire kanka a cikin gasar duniya. Wani ya yi plaza sai na yi, wani ya yi gida sai na yi, wani ya zama kaza sai na yi, wani wannan bata lokaci ne, za ka ƙarawa kanka baƙin ciki ne in dai duniya ne. Saboda a ciki kuma za a zo a hana ka bacci, sai ka sha ƙwaya tun ba a je lahira ba, ka yi wa kanka azaba da allura. Yau allura akwai mai daɗi ne? Haka kawai kai ko in kana so ka gane akwai daɗi, ai ƙarfe ne, gwada ɗauka ka soka a jikinka ka ji. Kuma ku tambayi nurse da suke wa mutane allura, su kansu in ba allura ba sa da su yi wa kansu. A to in abin daɗi ne su saƙi. To wani ba zai bacci ba sai ya sha allura, wani ba zai bacci ba sai ya sha ƙwayoyi, ba ƙwaya ba. Amma wallahi da ka ba Allah, da ka damu da lamarin lahira, za ga duniyar na hayyin ba kawai bace, ba ta da wani tasiri. So yan uwa, Allah ya ba mu duniya ne don mu nemi lahira a cikinta. Ba a neman lahira a lahira. Duk wanda kaga ya samu lahira, to a duniya ya nema. So idan aka je lahira, magana ne na me ka zo da shi, zo a yi maka bincike don a baka gida da ya dace da matsayinka. In ka je babu aiki sai buri, to a lokacin ido zai rena fata. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Akan wannan masu gasa su yi gasa, kamar da ya ce limithli zalik falyamalul amilun. Game da irin wannan masu aiki su jajirce su yi aiki, su nemi position a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ai falyarghabir raghibun, masu kwaɗayi su yi kwaɗayi. Wattanafus, abinda ake nufi da tanafus shine at-tashajur, kamar ka ce kokuwa, rigima, ala shay, akan abu, wattanazul, da ainihin jayayya, fihi, akan abu. Fayuriduhu kullu wahidin li nafsihi, ta yadda kowa yana so wa kansa wannan abin. Wa yunafisu bihi ala ghairihi, kuma yake ƙoƙarin tsere ma waninsa. Wannan ita ce aljanna ake wayannan ababe. So ayi ƙoƙari, shi yasa a wurin aikin Allah la ithara fi babi alqurbat. A babin neman kusanci da Allah baka daga wa kowa kafa. Amma wani abu ne na duniya, abinci na sai baka, an zo sahu ci a shiga, a kai ba baka san abin da kake ba, tsere ake tuntuni. Amma sai ga kai baka damu ba dan baka hararo abin da ake bayarwa ba. A karawa kan shiga. Eh to watakila ka girba malam saboda malam ne, amma ni dai ba zan daga maka kafa ba. Magana ce ta lahira, magana ce ta neman position, tsere ake yi. Kaji wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Amma misali yanzu wani ya zo yana bukatan abinci bai da shi, ni ma abincin kenan zan iya haƙura ce ɗauka ka ce, wannan abu ne mai kyau. Ka fifita wani akan abin da ya shafi duniya, amma akan abin da ya shafi lahira, dan uwana ka ji da kyau, ba ka yadda ka fifita kowa akan ka. Amma a duniya kowa ma ya fi ka, sai me? Allah ya sa kun gani. Sai Allah ya ce wa mizajuhu, magaurayin wannan giyar Sinadarin haɗa giyan, flavor ɗin giyan, min Tasnim, ana yin sa ne daga Tasnimu. Tasnimu wata ƙorama ce a can ƙololuwar aljanna, ta nan take gangarowa, sai a haɗa ta da arrahiq. Wato wani abu ne da ake haɗa giya, kamar misali flavor da ake sawa a soɓo ko a kuɗin zaki ko a menene. In aka sa flavor mai kyau, za ga yana ziga mai sha, za ga ko ka ƙoshi kana ƙarawa, ko ka ƙoshi kana ƙarawa. To Tasnim shine flavor, shine sinadari wanda ake gauraya wannan giyar da ake ba 'yan aljanna. Shine ce yumzaju zalika rahiq min Tasnim. Shi wannan giya na arrahiq ana gauraya shi ne daga wannan Tasnim. Shi kuma Tasnim din, wa huwa sharabun, wani abin sha ne, yansabbu alaihim min ulu, wanda yake kwararowa zuwa aljanna daga sama. Wa huwa ashrabu sharabil janna, shine mafi kololuwan abin shan aljanna. Ai kaga kama a duniya yanzu akwai giya ta 500,000 giya. Shi za ga wasu manya da wata ɗan kwalba mai designing, za ka ɗauka wani abin shan kirki ne. A'a, in ka bibiya shege ya ce. Eh, sai mutum ya sha kawai ka ga mutum yana maka magana kamar ya zare, ko kuma lokaci mutum ya yi magana wadda ta saba tunanin masu hankali, saboda zai dinga ƙara maka wani ƙarfi da wasu abubuwa ta yadda za ka ga duk girman abu sai gan shi ɗan kankani. To giya ta yi aiki. Allah ka raba mu da shan giya. ‘Yan uwa, mu kiyaye giya, mu kiyaye giya. Giya haramun ce. Wanda ya sha a duniya ba zai sha aljanna ba. Malamai suka ce ma'anar maganan ba zai shiga aljanna ba. So yau muna wani duniya da mutane yanzu sun canza wa giya suna, saboda yana daga cikin makircin shedan, sai ya canza wa mugun abu suna, ya sa mai riga mai kyau. Ko sai hikimar dan kar zuciya ta kyamaci abin, sai a kira zina da kyakkyawan suna, a kira giya da kyakkyawan suna, a kira riba da wani suna, a kira duk wani mugun aiki da kasan ana yi, saboda kada zuciya ta kyamace shi. To kamar a yau haka zaka ga giyoyi, dan ba ni da alaka da shi, baka da alaka da shi, sa baka sani ba, amma suna da sunaye masu daɗi a duniyan masu shanta. To wai ina amfanin baɗi barai? Abinda zai baka mamaki game da lamarin mutane yanzu, a hankalin masu hankali, kowa bu zai yadda ya tafiyar da daɗin shekara 10 akan daɗin shekara 1 ba. Ya fi so a ba shi daɗin shekara 10 akan daɗin shekara 1. To kamar duniya da lahira, duk daɗin da zaka ci, duk morewar da zaka yi, wallahi bai wuce awa 1 ba. Rayuwar gaba kai duniyar gaba ɗaya ba ta wuce awa 1 ba. Kai kake gani a cewa wani shekarar shi 70 ta ba, wallahi tun da ta fara ba ta wuce awa 1 ba, za ta kuma wuce ba. Kai kana ji ana ce maka yini ɗaya daidai yake da shekara 1000, shekara 1000. Kai lissafi shekara 1000, ana maganin shekara kwana 360 shine shekara guda ɗaya. To an ce shekara 1000, kai ka buga lissafi kaga kwanakin duka duniyan kwananta nawa. To amma mutane sai su shantake. Kai ka manta accident aka yi muka biyo ta cikinta. Kai ba don wannan itaciyar da Allah ya jarabci babanmu da ci ba, me ya kawo ka duniya balle ka zama ɗan baki, balle ka zama direban fiyo wata, ko a siya ko ba za a siya ba, balle ka zama mai faskare, balle ka zama mai fasa dutse, balle ka zama makaniki, balle ka je kasuwa? Me ya ka da su? To hatsari aka samu shine aka koro mu. Kuma da aka koro mu aka ce ba wanda zai koma gidan, wallahi sai an jarabce shi. A jarabce ka da halal, a jarabce ka da haram, a jarabce ka da fituntunu. Kai bawan Allah ne ko bawan duniya? Shi sa musulmi, wallahi ku yi wa kanku fada. Wannan rayuwa ba ta da tabbas. Duk wani bokasari da mutum yake yi, wannan numfashin ne ana zare ta, dan adam ya zama abin tausayi, ba ka ba dalilinsa. Ina ƙarfin, ina mulkin, ina kyan, ina 'ya'yan, ina ji da kai, ina ni ne wane?
Mutane kawai sun zo malam sun rufe ido, duniya tana ta fusgar mu yadda ta ga dama, ba tsoron Allah. Yau hatta a cikin malamai waɗanda suke wakiltan annabi su ƙoƙarin keɓo al'ummar annabi, amma dan duniya za su zo su raba kan mutane, dan duniya za su yi wa mutane ƙarya, dan duniya za su yi duk abin da za su yi. Kuma nawa za a baka? Cikinka guda nawa ne? Ko kai ne bamburu bawon ciki ba za ka ci mudu ɗaya ba. Ko ban ka ci mudu ɗaya to ba kai kaɗai ba ne, akwai mutanen ɓoye. Ai gaskiya ne, Allah ya nuna mana darasi mun ƙi waiwaya. Duk girmanka ɗaki ɗaya kake kwana, duk girmanka gado ɗaya kake kwana, duk girmanka katifa ɗaya kake kwana, duk girmanka mota ɗaya kake hawa, duk sarautanka, duk mulkinka, duk kafafanka. To dan me zan zo ina ɗaukan kowa banza? Yau kai da Allah ya gama da kai, mota ko miliyan 100 ake hawa don ubanta gwangwani. Ka hau taya taya da aka sassa ƙarfe, wai mutum yana wani daga ƙirji ya sauko a motar miliyan 100. Ba ka da hankali. Ka hau motar miliyan 100 baka siya fegin miliyan 1 a aljanna ba. Me amfanin dukiyar? Me amfanin mulkin? Me amfanin opportunity? Ina gaya muku, na rantse maka da girman zatin Allah, ya kai dan uwana mai albarka, ka tattara ni'imar da duk ka sani wanda ya zo maka a duniya, wallahi billahi azim bai kai ni'ima guda ɗaya na cikin kabari ba, ni'ima ɗaya. To ina ga ni'iman aljanna? Ana maganar ni'iman aljanna, wa yake maganar ni'iman kabari? Amma mun manta, kuma da hannunmu muke ɗaukan yawan wajen mu tona rami mu binne su, mu dawo mu zo mu ci gaba da gashi. Su ya sai ranar sallah ko? To Allah kai mu ranar sallah. Amma dai wannan sallah taku ni ba na ciki, baran ƙara samu tsaya a nan. Allah ya ce ainan, wani idan ruwa ne, yashrabu bihal muqarrabun, wadda bayan Allah makusanta Allah muminai suke sha a cikinta. Wato shi wannan Tasnim din grade by grade ne, shi ake gangarowa da shi ya zo jannatin na'im, jannatin ma'awa, jannatin. Amma su na ƙololuwan Tasnim ɗinsu ana kuma sa musu wani abu na musamman wanda shi kuma ba zai zo zuwa gare ku ba. Da aka ce la yusqawna ar-rahiq min aini Tasnim, su wayannan ba a shayar da su giya daga ainihin idan ruwan Tasnim. Yumzajuna biha ku'usahum, shi akan gauraya musu ne a kofinsu. Misali yanzu idan suka ɗibi wannan ruwa na sha, sai a zo a ɗiga musu wannan Tasnim ɗin a cikin giyarsu, sai su sha, baki lafiya, ciki lafiya. Aljanna ba kashi ba fitsari, ba kashi ba fitsari, kawai kago sai dai ka yi zufa, zufan kuma ya fi turaren almiski kamshi. Haba da Allah, haba, ba ciwo ba tsufa, kaka ba ta ƙuruji ne ba ce fa ne. Ka san wannan bakalle da ita ta hana matasa shigowa daga ciki. Allah in ya tuna kai shinkafa 2000 da nawa ne salarinsa, an ce ma fa magi ya kai 1500. Kai baba, a wallahi ba zan iya ba. Azumi ya zo, ga sallah, ga waye, yanzu ga matan yanzu yadda ka san agwagi da ta shiga sai ciki bul bul, wata tarkon alkali ne, yadda ka san agwagwa ka take bulbula yaya. Ce to baba, a cikin shekara 3 4 na zama baban yan biyu ko na zama baban yan uku. A sai ga kawai gaye ya ja baya, sai kuma a jarrabce shi, sai ga yana kashe kuɗin a banza, wadda da auren yayi da ya kashe a alheri. Ya ji ba ku yi haƙuri mu tsaya haka sai idan Allah ya kai mu gobe. Kar ku manta, insha Allah muna gayyatan kowa da kowa rufe tafsirin mu ranar Asabar, wadda ba dan muna so ba sai dan maslaha. Kuma wallahi mutanen anguwan nan ku godewa Allah, anguwa ce mai albarka inda kun san albarkan da Allah ya muku. Na farko, Za ka iya cewa anguwan musulmai ne tsantsa. In ka dinga ƙirga masallaci sai ka gaji. Banjan a garin na ko na anguwa mai masallatan ku. Sannan ga makarantun Qur'ani. Billahi azim la ilaha illa huwa, inda kun san ni'imar da ke kewaye da ku, da kun ƙara ƙarfafa su, da kun ƙara godewa Allah. Kullum da saba karanta maka Qur'ani a anguwa, to ni shedani ne zai shigo. Shi yasa ai ko ina zuwa Malam Umar, ko tashin tashin da ake yi galibi bai fiye shigowa anguwan nan ba, sai dai ka ji ta tsallake. To sirrin wannan abin da ka gana yi, bari watakila kafin mu rufe tafsiri zan fasa muku kwai. Ina jin kamar Umar zan tashi, za mu je mutum.
Tafsirin da kake yi can goma mafi yawa da zaka suna ji shi ba su ba.
Ta yaya suke ji?
Saboda su
Wannan speaker na kaiwa? Masha Allah, tabarakallah. To kaga man dalla ala khairin ka fa'ilihi, duk wanda ya taimako akan alkhairi daidai yake da wanda ya aikata. Yanzu misali lasbikan nan da aka sa, da wanda suka gyara, da wanda suke bashi kula, inda duk ya kai kun yi tarayya da mai karatun. Wannan na'urar wadda ba ma kyauta ake kunna ta ba, a saye ta da kuɗi, a sa data, kuma a yada wa duniya. So za ka ga da ku muke karatu, amma muna karatu ne kuma da duniya. Yanzu wani a nan zai ji wata kalmar da ƙila Allah zai tsiratar da shi daidai lokacin da wanda ya zauna a masallacin bata amfane shi ba. Shi sa ‘yan uwa mu tsarkake niyya duk abin da za ka yi. Kuma ina ba ku wannan darasi ‘yan uwa, a rayuwa kakka yadda kai wani abu don ka burge wani, bai isa ba. Duk wanda ka burge sai ya zage ka wata rana. Kuma kar ka yi wani abu don ka ɓata ma wani. Duk abin da za ka yi, nemi yardan Allah. Ya gane bai gane ba, daman ba dan kai ne ba, wanda na yi dan shi, shi ya sa ka gane ni, shi kenan ka huta. Amma in ɗan adam ne, irda'un nas ghayatul la tudrak. Wai ka yadda da mutane wani tudu ne da ba wanda ya kai, ba wanda ya isa ya kai kuransa, babu. Annabi ba ya fi kowa kirki ba, kowa yadda da shi, ba su zage shi ba, ba su gaya mai bakar magana ba, ba su jefe shi ba. Ya fi ka su da kansu suka sa masa al'amin saboda ɗan adam ɗin kenan. So kai da ka zo daga baya, ka koyi darasi, ka zauna da mutane lafiya, ka gaya wa mutane gaskiyar da Allah ya sanar da kai, ko ya musu daɗi ko kare musu daɗi. In ya musu daɗi, ba ka faɗa don ya musu daɗi ba, ka faɗa ne sai ya dace suna son gaskiyar sai ya musu daɗi, amma kai ba manufarka ba kenan. In za ka faɗa, ka faɗi gaskiya ko ba za su ji daɗi ba, daman kai ba ka zo ka gaya musu magana ba. Wanda duk ya ji bai ji daɗi ba, wallahi ba da shi kake ba. Amma tun da baya son gaskiya ya dace ya ji babu daɗi. To amma ɗabi'ar ɗan adam, in za ka ci gaba da bayani yau da gobe, wallahi zai gane. Eh, zai gane, kuma in ya gane za a tafi. So muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana albarka gaba ɗaya. Allah ya gafarta mana dukkan zunubanmu. Yau babu tambaya, muna da mitin. Rannan kusa na yi latti, na je wurin mitin aka tsaye da ni. Ya aka tsaye da ni a matsayina na shugaban malamai, aka ce in tsaya, sai da na tsaya kusan minti 5 da ni da Malam Murtala da Alhaji Sani, mataimakin shugaba gaba ɗaya. So kuma ina ganin yau kamar ana neman a sake kwatawa kafin a yi irin na jiya, mu sallamu juna. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.